Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Queen Farha, wallafar Fauziya Tasiu Umar. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka da Sarki Hafiz yana cewa Nasir, "Ka taimaka ka bar min Abdallah. Na nuna wa duniya shi a matsayin ɗana, don Allah." Hawaye Nasir ya share ya ce, "Da a ce ni na haifa Abdallah, da babu abin da zai sa na kasa baka shi. Amma kash, ba ɗana bane ba, kuma mahaifiyarsa ita ma shi kaɗai ta mallaka a matsayin ɗa. Ta ki aure bare ta haifi wani. Mutane da yawa suna son auren Hanna, ciki har da ni, amma ta ƙi yarda. Kullum zancen ta mijinta. Ta ce za ta ci gaba da rayuwa har ta tadda inda mijinta yake. Kullum magana ta irin taka ce, Hafiz. Yaron nan shine sanyin idaniyarta. Shi take ganin ta ji daɗi. Idan ka raba ta da shi, na tabbata sai ta shiga halin da yafi wanda kake ciki, saboda ita ta haifa, kai kuwa baka haifa ba, naka zai zama da sauƙi, zaka fita juriya da dangana." Kwantar da kansa yayi a saman wuyan Abdallah wanda Farha take kira da Sarki. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. "Haka ne, amma yana neman alfarma a bar shi da ni a ransa, kada ta raba ni da shi. Kallonsa kaɗai yana sa min nutsuwa." Yana faɗin haka ya miƙe ya shiga ɗakinsa, ya faɗa bathroom ya yi wanka, ya shirya. Idanuwansa sun yi ja sosai saboda kukan da ya ci, saboda haka ya ɗauki baƙin gilas ya sa. Ya fito, ya kama hannun Abdallah ya shigar da shi wani ɗaki ya ce, "Saboda kai na sa aka gyara ɗakin nan, ka shiga ka yi wanka, ka canza kaya. Akwai kaya a wardrobe naka ne sun fi kala 50. Ka zaɓi wanda kake so ka sa, ka zo ka raka ni immigration office. Ina so a yi maka passport. Nan da kwana 8 za ka tafi. Kai ma ka yi karatu, ka ji yaro na?" Tsalle ya rungume shi ya yi kissing ɗin kuncin sai ya ce, "Yes farin uba, I love you." Ya faɗa tare da jinjina masa. Ya sake shi ya faɗa bathroom ɗin ya fara wanka. Yana fitowa ya shirya cikin wani yadi fari wanda ya ga King Hafiz ya saka, ya fito yana dariya. Su ma dariyar suka yi. Nasir ne ya ce, "Lallai wannan wariyar launin fata ta kai inda ta kai. Wato sai kuka yi anko, ni kuma ko oho ko." Makalewa ya yi jikin King Hafiz ya ce, "To kai ma sai ka yi da 'ya'yanka, ni ma da daddy na muka yi." Murmushi Hafiz ya yi, ya sa kuma ya fara taje masa sumar ya ce, "Gaskiyar ka yaro na, amma sumar nan taka aske ta za a yi yau." Da haka suka fice suna tafe suna tattauna abin da ya shafi asibitocinsu har suka isa aka yi musu duk abin da za su yi. Sannan suka wuce asibiti. Yau ma kamar kullum suna zuwa aka ce ita kuma Hanna ta fita. King Hafiz yana mamakin saɓanin da suke da Hanna. Kullum zai shigo asibitin za a ce ta fita ko ta shiga emergency room ko tana theater room. Kullum a haka suke sama da shekara 7 ɗin da take aiki a ƙarƙashin asibitinsa. Sai da ya shiga cikin asibitin ya duba duk wani abu da ya kamata ya duba. Hannunsa yana riƙe da na Sarki har suka gama ya shiga ofis ɗin suka zauna. Inda Nasir ya nufi wani ɓangare na asibiti domin duba wani patient. Sun ɗan jima suna hirar Sarki, yana tambayar sa abubuwan da yake buƙata, shi kuma yaron yana faɗa masa, saboda har ga Allah Sarki jin King Hafiz yake kamar mahaifinsa. Shigowar Nasir ce ta sa su miƙewa suka fita. Nasir ya dube sa ya ce, "Wato Kings Hana ce take neman ɗauko mana wani risk a cikin sana'ar mu. Wani bawan Allah ne yake fama da wani irin ciwon zuciya wanda ya sa wani ɓangare na zuciyar tasa ya huje, yake fitar da wani baƙin jini da ruwa mai wari. Duk yanda za a yi da shi tun a garinsu Zamfara an yi masa ya ci tura, har Kano Teaching Hospital aka tura shi. Ƙarshe suka rubuta mishi takardar zuwa wani asibiti da ke Hyderabad saboda aikin zuciyarsa take buƙata, kuma ba a taɓa irin aikin a nan ƙasar Naija ba. Amma da yake ita ɗin 'yar rigima ce, ta karɓe shi ta za su yi aikin a cikin asibitin su. Har hukumar kiyaye lafiya ta 1 Million Health ta turo takarda akan cewa kada mu yi gangancin yin aikin da manyan asibitocin ƙasa suka kasa yi. Ƙarshe ita ma ta rubuta musu cewa ta ba da rayuwarta, duk abin da ta mallaka fansa ga iyalansa in dai ya mutu ta sanadin sakacinmu wajen aikin da za a yi masa. Wannan abin yana damuna." Murmushi King Hafiz ya ce, "Ai ba riƙe wa yaro garma. Nasu tunda ta ce za ta iya jagorantar aiki, ubarta kuma da babu mai koyo da gwanaye sun jima da ƙwarewa. Su ma inda za a kai shi ɗin ƙarshe za ka yi mamaki idan na ce maka yara ne masu koyon aiki za a bari da shi su yi masa kuma ya miƙe. Idan ma ba ɗaukan irin waɗannan risk ɗin, to tabbas ba za mu taɓa ci gaba a rayuwar aikinmu ba." Yana kaiwa nan ya juya ya kalli Sarki da yake ta cin cizon sai ya ce, "Ka ƙarfafa wa mahaifiyarka gwiwa akan kyakkyawan ƙudurinta, ni kuma na yi alƙawarin duk abin da take buƙata wajen aikin zan kawo shi cikin ƙanƙanin lokaci. Ka ce ta yo min list na komai da ta buƙata ka kawo min. Rabu da matsoracin uncle ɗin nan naka, ka je ka yi jajircewa irin ta mominka da daddynka, ka ji yaro na?" Jinjina kai Sarki ya yi da confidence ɗinsa ya ce, "Yes lovely father, I love you." Dariya suka yi dukkansu daidai lokacin da suka yi parking suka fito suka shiga cikin falon Momi. Momi ce kawai a zaune a ciki, Farha na ɗakinta.
Maryam gidan mijinta har da yaran ta biyu. Zama ya yi suka gaisa. Sarki ne ya matsa daidai kunnen King Hafiz ya ce, "Daddy, na san baka san mommy na ba, bari na kira maka ita ku gaisa ko?" Murmushi ya ce, "Na gode, lovely son." Miƙewa ya shiga ɗakin ya tara tana wanka. Juyawa ya yi ya ce, "Daddy, mommy is busy." Ajiyar numfashi ya ce, "Wallahi boy, momin ka bata so na ganta, amma na san komai girman gona akwai kunyar ƙarshe. In dai muna raye wata rana za mu haɗu." Yana faɗin haka ya miƙe ya kissing lips ɗin nasa ya ce, "Ka yi bacci cikin aminci, my lovely son. Ka isar min da gaisuwar ƙarfafa gwiwa ta wa mominka. Zan je gida na kwanta, gobe zan tafi Bauchi." Shi ma kissing ɗinsa ya yi suka rungume juna, sannan suka yi wa juna bye bye ya fice da sauri. Ya yi motarsa ya tafi zuciyarsa cike da ciwon yanzu Fara tana raye da yanzu ɗansu ko ƴarsu ta yi kamar Abdallah. Wasu hawaye ya share idonsa yana ƙara jin tsanar Amna da Hajiya Sogiji a ransa. Tabbas ba da muguwar baƙar zuciya da baƙin kishinsu ba, da tuni shi ma baba ne. Da yanzu yana tare da Farhana tana lailaye shi tana shayar da shi salon soyayya da kulawar ta gare shi. Irin waɗannan tunane-tunane su ne suka hana King Hafiz kwanciyar hankali. Yana zuwa gida ya shige ɗakinsa ya faɗa saman gadonsa ya janyo hoton Fara da ya ajiye saman bedside drawer ɗinsa ya rungume ya kuma sake wani sabon kuka mai ciwo. A ɓangaren Fara kuwa tana fitowa ta tarar da ɗan nata kwance saman gadonta yana ta aikin kuka. Matsawa ta yi ta juyo da ta ce, "Haba my lovely son, me kuma ya faru haka har zuciyar mommy take zubar da hawaye?" Tura hannunta yayi ya ce, "Ni babu ruwana da ke tunda kike gudun daddy na. Kullum idan ya zo gidan nan sai ki ɓuya, ba kya son ku haɗu." "Mommy, me yasa haka ne?" Murmushi ta yi ta ce, "Yanzu akan ɗan wannan abin za a yi fushi da ni sarki? To a yi haƙuri, wata rana za mu haɗu. Ba da gani ba ne, Allah ne yake kawo saɓanin. Tashi mu je ka je ka haɗo min tea a kicin, zan yi wani bincike, ba na son musu, ba na son surutu." Miƙewa ya fita yana bubbuga ƙafa, shi a dole ya yi masa laifi. Ba kula shi ba ta ci gaba da abin da take. Ta san ba kawo mata tea ɗin zai ba, ta ɓata masa rai akan wannan mutumin da ya ƙwallafa ransa a kansa. Zama ta yi ta ci gaba da bincikenta sai dare sosai ta gama, sannan ta fita ta ci abinci ta dawo ta yi brush ta kwanta. Zuwa yanzu kaɗaici ya fara damunta sosai, shekarunta sun fara nauyi, 32 years, ai ta yi haƙuri shekara 15 babu miji, gaskiya ya kamata ta yi wani abu, miji take so sosai. Da wannan tunani bacci ya ɗauke ta. Washe gari da wuri ta nufi asibiti saboda tunanin patient ɗinta jiya ya hana ta sakat. Tana zuwa ta dube shi ta bashi magunguna, kasancewar komai take yi masa da kanta. Sai yamma lilis ta fito daga asibitin ta nufi gida. Tana shiga ta faɗa kicin ta dafa indomie ta nufi ɗaki ta ci, sannan ta yi wanka ta fita zuwa gidan Maryam. A can yaya Nasir ya same ta yi kicin kicin ta ƙi ko kallonsa. Dariya ya lakace mata hanci ya ce, "Yi haƙuri mai ɗaukar ‘yar ƙanwata, dama general manager ne ya ce na isar da gaisuwarsa gare ki, sannan ya ce yana ƙarfafa miki gwiwa akan abin da kike ɗauko wa kanki, sannan ya ce ki list na abubuwan da kike buƙata idan zai tafi Rasha kai sarki sai ya taho da su." Murmushi ta yi ta buɗe handbag ɗinta, ɗauko wata takarda ta bashi, sannan ta ci gaba da hirarta da wasa da yaran Maryam. Ganin ba fuska ne sa shi miƙewa ya tafi, ta bisa da harara tare da jan ƙaramin tsaki. Dariya Maryam ta yi ta ce, "Ni dai ina mamakin wannan soyayya ta da yaya Hanna, kawai ki yarda a yi ke ma kya samu mai so sa miki wurin nan, dan na san yanzu ba ƙaramin susa yake so ba." Ajiyar zuciya ta ta share da suka gangaro mata ce, "Sister, ba za ki gane ba, wallahi ba ni na ki aure ba, shi ne ya ƙi ni saboda na kasa koya kaina son wani ɗa namiji a duniya sai mutum ɗaya, shi kuma ban san inda zan neme shi ba. Maryam, ya zan yi da rayuwata? Haka Allah ya tsara min." Maryam buɗe jakarta ta yi ta zaro wani tsohon hoton kati ta miƙa Maryam ta ce, "Wannan shine farin ciki na Maryam, shi nake so, shi zuciyata take kwaɗayi, amma na rasa gane ina zan gan shi. Wallahi Maryam, har shiryawa nake ta kasa na fita domin neman sa, na kasa ganin sa." Ta rufe bakinta daidai da lokacin Maryam ta karɓi wata. Wata zabura Maryam ta yi ta miƙe tare da zarar ido ta ce, "King Hafiz Hana, King Hafiz kike zo, me ya alaƙar ki da shi? Na kika samu tsohon hoton nan? Na san tun yana saurayi." Ita ma miƙewa ta tana yi wa Maryam kallon tuhuma ta ce, "Sunansa kenan Maryam? Ina kika san shi Maryam? Ina zan gan shi Maryam? Ki taimake ni, haƙuri na ya ƙare game da bawan Allah nan. Ban san shi ba, ina jin ƙaunarsa a cikin jinin jikina." Sake riƙo ta Maryam ta yi ta ce, "Ina kika sami hoton nan Hana? Tabbas wannan hoton King Hafiz ne, abokin yayi Nasir wanda yake da rukunin asibitocin Queen Farha Consultancy Hospital. Hana, ƙarƙashin sa kike aiki. Wannan hoton a daɗaɗɗe ne, hoton King Hafiz ne ya ɗauke shi a lokacin farin cikinsa ne, kuma ya rasa farin cikinsa. Hana, dole akwai dalilin da yasa kika sami wannan tsohon hoton, ina kika same shi Hana?" Girgiza kanta ta yi ta ce, "Wallahi iyakar gaskiya kenan Maryam, ban san ina na same shi ba, kawai ni dai na gan shi a gurina tare da mahaifina da na taɓa nuna muku." Shiru Maryam ta yi tana jin lamarin, miƙewa ta yi ta ɗauki wayarta ta kira lambar yaya Nasir ta faɗa masa abin da yake faruwa. Cikin tashin hankali ya juyo ya dawo gidan, yana shigowa tare da ita zaune a ƙasa ta kifa kanta da kujera tana ta bushe kuka. Hoton ya ɗauka ya zuba wa ido, shakka babu King Hafiz ne a jiki, tun yana saurayi ba yanzu ba. Girma ya fara shigo masa. Tsugunnawa ya yi a gabanta ya ce, "Me ya alaƙar ki da shi Hanna? Ina kika samu hotonsa?" Cikin kuka ta ce, "Sama da shekara 15 nake tare da hoton nan.
Na kasa sanin matsayinsa a gona, na kasa tuna, kawai dai ni dai abin da na sai yana yi min kama da ɗana Abdallah. Kansa na yi wata irin muguwar sarawa, a tsorace yake furta, "Ya haka, me hakan yake nufi? To ko dai shine ya miki fyaɗe har kika samu cikin Abdullah, shi yasa shi ma ke yi masa so irin na ɗa da na mahaifi? A'a kai, wannan ƙarya ne. Na san ki Hasi ba shi da lafiyar da zai iya bawa kowace mace ciki. To ko dai ɗan uwanki ne Hana, me alaƙar ki da shi?" Ya faɗa da ƙarfi yana ƙara matsarta, tana ja da baya. Karo yayi da center table ɗin ya faɗi, hakan ya bata damar tsorar jakarta da key ɗin motar ta fice da gudu. Kafin ya taso har ta ja motar da mahaukacin gudu ta yi waje. Tana yin fakin ta fito ta shiga gidan a guje, daidai lokacin da shi ma ya yi fakin ya biyo ta. A sukwane ta faɗa jikin Momi ta kankame ta tana sakin wani sabon kuka mai cin zuciya. Bincike ta yi da ƙarfi ya haɗa ta da bango ya shaƙe ta kamar wani zarar ya ce, "Wallahi sai kin faɗa min alaƙar ki da shi ko na kashe ki." "Na kashe banza Hana, meye na yi miki da zaki saka min alkhairi da sharri? Meye aibi na da zaki ki ni ki so abokina? Sai kin faɗa min alaƙar ki da shi, na rantse da Allah." Kyakkyawan maruka ya ji guda biyu a kwacinsa, ya sake da sauri ya juya. Daddy ne ya tsaye a kansu, ya ƙara kai masa wani marin ya kauce da sauri ya nuna shi da tsaye ce, "Baka da hankali ne Nasir, kashe ta za ka yi? Ko ana so dole ne? Ta ce ba ta son ka da aure, to dole ne ko haukan da kake yi mata shi zai sa ta so ka?" Juya ya kalli Daddy ya ce, "Amma Daddy, da ba ta so na kuma sai ta rasa wanda za ta zo sai abokina ki na Hafiz fa Daddy, me ya haɗinta da shi? Ina ta samu tsohon hotonsa tun yana saurayi? Ni tambayar da nake mata kenan, kuma ita nake so ta amsa min." Daddy da kansa ya gama kulle ya kalle ta, ya juyo ya kai dubansa ga Maryam da ke shigowa yanzu. Matsawa ta yi ta miƙa masa hoton tare da basu labarin duk abin da ya faru da abin da Farha ta ce na ji game da King Hafiz ɗin. Zama Daddy ya dafa kansa yana ambaton sunan Allah. Ita ma Momi abin ya girmami tunaninta. Kallon Farha take yi kawai da take gursheƙen kuka. Matsawa ta yi gaban Daddy ta kafa ta ce, "Ku yarda da ni Daddy, ban san komai game da shi ba. Ni dai kawai na tsinci hotonsa a cikin kayana tare da na mahaifina ya taɓa nuna muku. Abin da ya sa ban nuna muku shi ba saboda ban san meye alaƙa ta da shi ba. Amma na sani tabbas yana kama da ɗana Abdullah. Duk sanda na kalli hoton na kalli Abdullah sai na kamar mutum ɗaya ne Daddy. Ban san ya aka yi na fara son sa, kawai ni dai na tsinci kaina ne a ƙaunarsa, ina jin kamar idan babu shi ba zan iya ci gaba da rayuwata ba." "Ai kuwa zaki miti ki yi mushe Hana, saboda tabbas san masu wani kike. King Hafiz babu wata ƴa mace a duniya da ke gabansa sai Farha, tsohuwar matarsa da ta mutu sama da shekara 15. Kullum ita yake kuka saboda ita ya kasa zama da matarsa ya sake ta, yake zaune shi kaɗai saboda ita ya kasa ƙara aure. Kullum mafarki yake yi za ta dawo gare shi bayan ya san duk wanda ya mutu baya dawo, amma so ya makantar da shi ya kasa ganewa. Hana, ki gaggawa cire shi a ranki, ki karɓe ni a matsayin miji. Na fi kowa sanin darajar ki kuma na fi kowa tausayin ki, please." Yana maganar ne yasa ta ƙara wa kukan da sauti tana girgiza masa kai. Daidai lokacin sarki ya shigo da gudu yana tsallen murna da ihu. Ganin yadda suka yi jugum-jugum ya sa shi saita nutsuwarsa ya matsa kusa da maminsa ya riƙo hannunta ya ce, "Mami, me ya same ki? Me yasa ki kuka?" Ɗaukan hoton ya zuba masa ido. Cikin rawar murya ya ce, "Daddy, Mommy, wallahi Daddy na ne wannan." Daidai lokacin shi ma King Hafiz ya sa kai cikin falon da ledoji niki-niki a hannunsa yana cewa, "Ga saƙonka yaro na, ka gudo ka bar daddynka da dakonka." Magana ce ta makale jikinsa ya ɗauki rawa ya saki kayan hannunsa a kiɗime ya ɗaga hannunsa da yake rawa ya buɗe bakinsa da ƙyar ya ce, "Queen, Queen Farha, ke ce? Dama baki mutu ba." Miƙewa ita ma ta zuba masa ido. Wani irin hawaye ta fara fitarwa da sassarfa zuwa inda yake. Shi ma takowa yake har suka haɗe a tsakiyar falon. Ya tafko ta da sauri ya haɗa da ƙirjinsa ya matse ta yana cewa, "Mafarki nake Farha ko gaske ne? Ke ce a gabana Queen? Dama kina." Bai iya ƙarasa ba saboda da wani jiri da ya ɗebe shi yanke jiki ya faɗi sumi, amma duk da haka tana maƙale a ƙirjinsa. Ta saki wani kuka mai gunji ta janye jikinta da ƙyar cikin muryar tashi hankali ta ce, "Ya san ni shi ma Mommy, shi ma ashe ya san ni. Wallahi na san shi sosai amma na kasa tuna inda na san shi Daddy. Ku taimake ni kada ya mutu. Shi ne rayuwata, please Daddy." Miƙewa ta yi da sauri ta janyo hannun Daddy da yaya Nasir tana kuka tana yi musu magiyar kada ya mutu. Sarki ne ya matso ya rungume shi yana kuka mai tsuma zuciya yana cewa, "Kada ka yi mana haka Daddy, kada ka mutu ka bar ni. Dan Allah Mommy na ma tana son ka, tashi Daddy, ka tashi na ce Daddy." Masu sauraro, duka duka anan za mu tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna Queen Farha, wallafar Fauziya Tasi'u Umar. A madadin tashar White Blood Multimedia, ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a shiri na.